Rasulullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A jiya mun maganganu da dama akan shi ilimin mustalahul hadis. Malamai sun raba shi ilimin hadisin gida uku. Wasu na kiransa alhadithu, wasu kira shi alkhabaru, wasu kuma al'athar. Duk wasu na nufin abu ɗaya ne, ko ana nufin ba abu ɗaya ba ne. In ka ji an ce wannan hadisi ne alhadisu, ana nufin abin da aka raba shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min ƙaulin, daga faɗi, au fi'ilin ko aiki, au taƙaririn ko tabbatarwa, au siffatin ko kuma siffa. Idan an ce wannan wane ita ya karɓo daga wane, ɗan wane, ɗan wane, wane, daga wane, daga wane, har aka zo akan sahabar Rasulullahi sallama, shi kuma ya ce na ji annabi sallama, ko annabi ya ba mu labari, ko ma'aiki ya zantar da mu, ko annabi ya ce min kaza, to an gama magana. Inda aka ce annabi ya zantar da ni, to abin nan da aka zantar da shi din shi ake nufi hadisi. An gane? Tunda annabi ne. Ko kuma annabi ya aikata kaza, wannan abin da annabi sallama ya aikata hadisi ne, tunda annabin ne ya aikata. Ko kuma an yi kaza a gaban annabi bai hana ba, ya tabbatar da shi, to wannan abin da aka yi a gaban annabin hadisi ne. Ko kuma ya kawo siffa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na faɗin ga yadda manzon Allah yake, mai siffa kaza ne, mai siffa kaza ne, mai yanayi kaza ne, to wannan ya zama hadisi. Amma idan ka ji an ce maka alkhabaru, shi fuska uku ne da shi. Fuska ta ɗaya, wasu malamai suka ce shi yana kuturtar hadisi ne, abinda ma'anar hadisi take nufi haka alkhabaru yake nufi, ma'ana ɗaya ne. Wasu malaman suka ce a'a, shi ya saba wa ma'anar hadisi. Alhadisu ma ja'a anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hadisi kawai abin da izo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal khabaru ma ja'a an gairihi, abin da ake nufi da khabar abin da izo daga wani annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu haka suka ce abin da yake nufi kenan. Wasu suka ce a'a, in an ce maka alkhabaru, alkhabar ana nufin wanda ya haɗe a'am, ya haɗa hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ma ja'a a nan nabi sallallahu alaihi wasallama daga faɗi, aiki, tabbatarwa ko siffa. An gane? Wannan ina nufin khabar. Kuma abin da izo daga wani annabi, sahabi ko tabi'i, shi ma ana ce masa khabar. Allahu wa rasuluhu a'lamu. To ga alkhabar ya rabu gida uku kenan. Ko ya kasance ana nufin hadisi da shi, ko ya kasance ana nufin hadisin annabin, kuma ana nufin abin da izo daga wannan annabin, ko kuma ya kasance ya ɗauki ma'anar hadisin da izo daga manzan Allah, ya ɗauki kuma hadisin abin da izo daga wani ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama. Kamar an fahimce ni. Idan kuma an ce maka asar, asaru, shi wannan kawai yana nufin hadisin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. An gane? Wasu ka ce a'a, da hadisin da shi asar ɗin suna nufin ma'ana ɗaya. Wannan ra'ayi ɗaya kenan. Ra'ayi na biyu kuma, in an ce maka asaru, ana nufin ma udifa ila sahaba wattabi'ina min qawlin aw fi'lin, abinda aka raba shi da aka raba shi ga sahabbai ko tabi'ai wajen faɗi ko aikinsu, to shi ake kira asar.
An fahimta? To malamai sun raba sunan hadisi zuwa wannan sunayen, ko alhadis, ko alkhabar, ko al'asar. Kamar an fahimce ni. Sai kuma isnadi. In mun shiga cikin karatun abin da za mu yi, kaji ana ta faɗar wannan ja'a fil asari wa huwa min al-khabari qila kaza fa huwa hadisun wa fihi qila kaza wa kaza. To in an ce hadis ga abin da yake nufi, in an ce khabar ga abin da yake nufi, in an ce asar ga abin da yake nufi, in an ce maka isnadi abin da ake nufi sarƙa, matattakala. Wata sarƙa ce da aka ankwace ta mazaje, wane ya haɗu da wane, shi kuma ya kullu da wane, shi kuma ya ji daga wane. To wannan sarƙar an wane, an wane, an wane, an wane, har sai ta je zuwa mattani. Ba ina nufin zuwa hadisi ba, har sai ta zo, ba nufin sai ta ji kai ga annabi ba, a'a, zuwa mattani. Abin da ya kira mattani shi a sai ta je ga mattani. Abin ko da ake kira mattani shine abin da sarƙa ta ƙare zuwa kansa. Sai ne bayani ko? Shi isnadi in an ce an wane, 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 an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga abin da i faɗa, sai ce annabi ya ce kaza. To wannan abin da i faɗa shine mattani. Wannan an wane, an wane, an wane, an wane shine madogarar hadisin, shine isnadin hadisin. An fahimce ni? An gane? Wannan hawa hawan shi ya kira isnadi. Ƙwaryar maganar da abin da annabin ya faɗa shine mattani. To haka nan an ce an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an gane? An Anasin ƙala, sai aka faɗa abin da Anas ya faɗa. Kaga ai ba faɗin annabi ba ne. To an wane, an wane, an wane isnadi ne. Abin nan da Anas ya faɗa shi kuma shine mattani. An gane? An wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an Sa'id ibn Musayyib qala. An wane, an wane, an wane isnadi ne. Sa'id bin Musayyib tabi'i ne. Qala abin da ya faɗa shine mattani. An wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an Yahya bin Ma'in qala. An zo ga Yahya bin Ma'in ya ce kaza. To abin da Yahya bin Ma'in ya faɗa mattani ne, an wane, an wane shi kuma isnadi ne. An fahimce ni? Wannan shine magana da za mu yi yau. Kafin mu fara cikin karatun shine wanda na yi tunanin da jiya na haɗe su guri ɗaya. Kamar raba ba za ta cutar ba. In an zo in ka ji an maganar hadis, khabar, athar, ga abin da ake nufi. Ana maganar isnadi, ka san wannan sarkar ake faɗi ga inda take. Don za ga hadisi ya zo, amma inda ake sukar inda ake yake da suka a cikin wannan isnadin ne, wata kuma sukar a ainihin matanin take. Inda jiya muka yi magana akan hadisi makabuli da mardudi, akan hadisi wanda za a karɓe shi da wanda za a juyar da shi, ya iya samun suka akan sa isnadin nasa, ko kuma ya samu suka a cikin ainihin matanin, kamar inda bayani ya gabata a maganar mu wacce ta gabata ko. To in ka ji an ce matani ka san me ake nufi, in an ce isnadi za ka gane me muke nufi ko. To anan za mu tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.